Kana
Yanzu ba ina so in ji mutanen ƙauyen mutanen Gumi sun ansa.
Allah ya sa sanatan gobe kake.
Zaɓen gwamnan gobe insha Allah.
Kai kuma sanata ne.
Muna gode, muna miƙa godiyar mu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu da wannan bawan Allah Dr. Lawal Dauda Lawal a matsayin ɗan takararmu na jam'iyyar PDP mai son zama gwamnan jihar Zamfara insha Allah.
Kai kuma kai a sanatan mu.
Ɗanwa, ya zama wajibi, ya zama dole mu muku godiya. Da kun saurara, da kun saurara, akwai saƙon da za mu ba ku. Da kun saurara, akwai saƙon da za mu ba ku kai gida. Kuma duk mai ƙaunar Dr. Dauda Lawal, don Allah ya saurara. Ɗan uwa, muna son muku godiya mazanku da matanku kuma ɗimbin wannan goyon baya da kuka nuna mana, musamman shi jagoran wannan tafiya a wannan tsari, Dr. Dauda Lawal Dare. Ɗan uwa, ina ganin in Allah ya yarda zama Dauda a matsayin gwamnan jihar Zamfara, in Allah ya yarda gari jama'a za su samu sa'ida. Haka ne? Muna sa ran Allah cira masa ya mana. Yan uwa, ya zama wajibi wannan abin da muka gani ya zama na darasi, musamman shi wannan ɗan takara namu, cewa akwai ƙauna a ƙasa, akwai ƙauna a bayyane, akwai ƙauna a ɓoye. Haka ne? Mun san wasu suna tsaye ba dare ba rana ana addu'a da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki, musamman mutanen da suka shiga wani yanayi a ƙasar nan. Ku sani Allah shi ke da komi, shi ke ba da mulki ga kowa. Ba mu dogara ga kowa ba, wallahi billahi al'azim, ba mu dogara ga kowa ba sai Allah. Abin da muka yi imani da shi shine mun yarda da Allah shi zai ba mu wannan mulki domin mun zo da kyakkyawan aƙida. Yawwa, kada ku sani, kada ku ɗauka duk abin da ke faruwa ba mu sani ba, muna sassane da irin yadda jama'ar jihar Zamfara suka tagayyara, suka shiga wani halin ƙaƙanika. Yanwa, da mu da ku ya zama abin tausayi. Ku sani yadda Allah ya arzuta mu da wannan bawan Allah. Dauda ba ya zo ya zama gwamnan jihar Zamfara ba ne don ya cuci kowa ko don ya saci kuɗin kowa ko don ya zo. Ina gaya maku, Dauda yana da abin yi kuma yana da hali, yana da kwanciyar hankali. Amma ya san da cewa 'yan uwan shi na jihar Zamfara, mazansu da mata, suna cikin wani yanayi. Arzikin da Allah ya masa da ɗaukakar da Allah ya masa, ya gada cewa lokaci ne ya yi sadakar jariya, ya zo ya taimaka ma 'yan uwa, su zo ya ba da gudunmuwa irin yadda muka shiga wani yanayi a jihar Zamfara, irin baƙin ɗiba da kuma irin wani mulki na kama karya. An mai da mutane bayi, an mai da mutane ba su san abin da suke ba. Ku sani, wallahi, tallahi, billahi, la ilaha illa, na san da cewa talakawan shekaran jiya, jama'ar shekaran jiya na jihar Zamfara ba su ne na yanzu ba, ba su ne na gobe. Kun san abin da kuke, Kun san abin da ke gudana, kun san abin da ke gudana a cikin wannan mulkin da ke faruwa a bisa jagorancin wannan kantoma. Ka san da cewa babu wani wanda ke jin daɗi kuma kwanciyar hankali a cikin wannan. Jama'a, ba lokacin da za mu yi dogon magana ba ne, lokacin da za mu zo mu lakca, mu yanke ko kuma mu take biri har wutsiya in Allah da zai yi. Sani ina godiya gare ku, kuma ɗan uwana, akwai wani abu da nake so in saka muku, yana da muhimmanci. Ni yadda kuke ƙaunar wannan bawan Allah, ya zama mi, ya zama mi, ya zama mi, Allah ka bashi. Amma akwai wani abu. Duk wannan taron da aka yi mana, in tambaye ku wani abu, tsakaninku da Allah, wa ke da ƙuri'a jewa? Masu ƙuri'a su ɗaga hannu tsakaninsu. To tun da Allah ya ƙaddara yawancin ku kuna da ƙuri'a ranar jiran zaɓe, don Allah, don girman Allah, ba zama ba yawa, a ƙoƙari a je a jefa ƙuri'a ɗin nan. Kuma wanda ba su da shi, su yi ƙoƙari su riƙa rijista, shi ne makami da kowane ɗan adam da kowane mutum, in dai kana ƙaunar wannan bawan Allah ya shugabanci wannan jiha. Saura da mi, yan uwa, kar ku ce na cika ku da surutu. Ina muku fata alheri. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Wannan goyon baya da kuka nuna ma wannan bawan Allah, kuma kuka nuna mana da ƙauna da soyayya ta tsakani da Allah, tun da safe na san tsaye kuke yau da wannan bawan Allah, Allah ya shigo da shi. Saboda haka muna godiya gare ku, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi Ubangiji ya kare mana wannan masifa da jarabobi da muke ciki. Ina fata Allah cikin rahamarsa ya kai ku gidajen ku lafiya kuma ku samu iyalan ku lafiya. Allah Ubangiji ya kai ku gidajen ku lafiya, ya samu iyalan ku lafiya. Yan uwa, muna godiya, mun zo domin mu gana da ku, kuma in Allah da nan da lokaci za mu kwana da kwanaki a nan Zamfara. Insha Allah duk wanda za mu gani ya kamata mu gan shi, mu gana da shi a ma'amala ta arziki, ta soyayya, ta ƙauna, ta fatan cewa Allah Ubangiji ya kawo mana canji a jihar Zamfara. Amma da mi Allah ya saka wa gidan shi lafiya. Suna na Ikira Aliyu Bilbis.